Ko da kuɗinka sai da rabonka, Julian Alvarez da Barcelona. Real Madrid da ɗan wasa Olise, a ina aka kwana kasuwar cinikayya? Ga sabon kocin tawagar ƙasar Faransa, Zinedine Yazid Zidane. Me ake nufi da body slimming? Ku tambayi 'yan Manchester United. 'Yan soyayya ne ke ba da kyautar zobe, me ya kawo shi gasar cin kofin duniya? Erling Haaland kafin fara gasar cin kofin duniya a kafar sada zumunta ta Instagram. Sun samu wakilci amma sun rasa mintuna a gasar cin kofin duniya. Me ya zaunar da Benjamin Sesko a Carrington Ground? Dan Manchester United zai so ya ji batun. Me dan wasa Morgan Rogers ya gaya Aston Villa batun komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? Nawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta ba Manchester City domin siyan ɗan wasa Savinho? Me zai faru da ɗan wasa Declan Rice bayan an kammala wasan neman na uku a gasar cin kofin duniya? Alaƙar Bowen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham wata ma'ana a duniyar ƙwallon ƙafa. Ya alaƙar Jose Mourinho da Gonzalo Garcia a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Wace ƙungiya ce take neman Mohamed Salah daga Turkiya a teburin faɗi ra'ayinka? Tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da Mallorca an cimma wata yarjejeniya. Me Mac Allister ya yi a gasar cin kofin duniya? Duniya take ta magantuwa kan wannan. Wane ne bai san wannan manhaja ta Predator app ba? Ni kuma na baku wani sabon batu. Suna sai da 1 gigabyte akan 250 kacal. Sannan kuma suna ba da kyautar data a kowace safiya da misalin ƙarfe 8. Sai na ce bari na ajiye muku link a comment section domin amfani da wannan software ka samu garaɓasa. Haka zalika ga masu amfani da iPhone, na ajiye muku link na website wanda kuma za ku amfana da wannan. Mafi sauƙi ga mabiya shafinmu na TikTok, na ajiye muku link ɗin a profile namu. Kana shiga wajen ajiye akwatin bayanai, gashi nan a sama na ajiye da na ya kai ka Play Store, kawai ka sauke application. Ko da Barcelona ta rasa Julian Alvarez, tana da wata makama, haka president na Barcelona Laporta ya faɗa. Daman ba zai yi a ce ba su da plan B ba. Idan na faɗa a turance kada wani ya ɓata, zaɓi na biyu idan an rasa Julian Alvarez. Shi dai president ɗin Atletico Madrid ya yi furcinsa da cewar ba za su sai da Julian Alvarez ba. CEO mamallaki ƙungiyar ya ƙara da cewa babu batun barin Alvarez a Atletico Madrid, mun tabbatar da duniya ba na sayarwa bane ba. Su ba da 150, 200 ko da 300 ne ma, ba za mu sai da ɗan wasa Alvarez ba. Yanzu dai hakan na nufin da Barcelona za ta canja akalata a kasuwar cinikayya domin cefa na wani ɗan wasan da zai yi fitin da wannan gurbi. Daga batun siyan Michael Olise daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern zuwa Real Madrid, President ɗin Bayern Munich yana nan akan bakarsa tare da ita ƙungiyar ba za su sai da ɗan wasan ba, kuma ba na sayarwa bane ba. Sai dai rahotanni mabambanta daga Spaniya sun fito. Florentino Perez ya ayyana kuma ya tabbatar da Michael Olise shine babban ɗan wasan da zai kasance abin harin sa a wannan lokacin. Kuma za su yi duk mai yiwuwa domin su ga sun kawo sa ƙungiyar a wannan lokaci kafin a fara sabuwar kaka. Jaridu sun fito daga Spaniya a yammacin yau kan cewar Real Madrid tana nan tana shiri, inda nan kusa za ta miƙa tayinta na farko gagarumi akan ɗan wasa Michael Olise, wanda ka iya kasancewa ɗaya daga cikin manya-manyan tayin da aka miƙa a hukumance a kasuwar cinikayya cikin tarihin ƙwallon ƙafa. Sai dai kawo yanzu babu wasu adadin kuɗaɗe da aka kiyasta wanda ake tunanin Real Madrid ɗin za ta miƙa akan cefano ɗan wasa Michael Olise. Kuma babu wani batu kan cewa Bayern Munich za ta amince ma da wannan tayin. Sai dai akwai batun da suke alakanta da Bayern Munich idan har ta tabbatar da Michael Olise yana so ya bar ƙungiyar bayan kammala gasar cin kofin duniya. To zai kasance wani mafarin lissafin da za ta fara tunanin maybe ta yi duba da tayin da Real Madrid za ta miƙo akan ɗan wasa. Sai dai cinikayyar da kamar wuya a gabar da Bayern Munich ta ce ba za ta saida ba, wa Florentino Perez ya ce shi kuma sai ya siyo. Shi da kansa ɗan wasan Morgan Rogers ya bayyana wa Aston Villa cewa yana buƙatar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To wannan dalilin sai ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta buɗe wasu sabbin ƙofofin sake sauraron tayin da Arsenal za ta miƙo da kuma ba ta damar tattaunawa tsakanin ƙungiya da ƙungiya. Wanda hakan ya sa ake ganin nan ba da jimawa ba, ba mamaki nan da wasu awanni ko kuma nan da kwanaki ƙalilan za a iya kammala cinikayyar tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Aston Villa, wanda ka iya kasancewa ɗan wasa na gaba wanda Arsenal za ta cimma yarjejeniyar cefanonsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tun kakar da ta gabata kafin ban kwanan Pep Guardiola sun yi ƙoƙarin siyan ɗan wasa Savinho. Cinikayyar bata kammala ba, amma a wannan lokacin ƙungiyar ta dawo tare da ƙwarin gwiwa da kuma sa ran za su iya cimma yarjejeniya nan kusa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 45 wajen cefano ɗan wasan daga Manchester City. Kuma tuni Manchester City, kamar yadda rahotanni suke fitowa daga jaridar Telegram ta ƙungiyar, Ta fara yin duba da 'yan wasan gaban da su maye gurbin Savinho idan ya yi ban kwana da ƙungiyar. Cikinsu har da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗan asalin ƙasar Senegal, Ibrahim Mbaye, ɗaya daga cikin zaɓukan da ake duba domin ganin cewa an maye gurbin ɗan wasa Savinho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Bowen ne ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Remember, ku tuna a Hausance, kada in yi Turanci wani ya ɓata. Ya tsawaita kwantiraginsa duk da West Ham tana relegation. 'Yan mataki na biyu, Division 2 kenan, Premiership, wanda ya kasance West Ham ta faɗa relegation a kakar da ta gabata. Amma duk da haka ya yanke hukuncin zai ci gaba da zama da ƙungiyar ya bata gudunmawa har ya kasance sun samu damar dawowa gasar cin kofin Premier. Wannan ya kasance girmamawa, ƙauna da kuma nuna soyayya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham, kuma ya nuna amana ta yadda bai bar ƙungiyar ba, zai kasance da su a lokacin da ya kasance suna buƙatar sa. Bayan an kammala kaka, kafin mu shigo watan Yuni da kuma kafin a fara gasar cin kofin duniya, da yawa rahotanni sun alakanta da cewa Gonzalo Garcia zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya nemi wata makomar domin samun lokutan doka wasa. Wasu ma suka ce Real Madrid za ta ba da shi aro ne domin ya kasance ɗan wasan ya improving ɗin kansa a wani matakin, duba da cewa bai zama lallai ya samu lokutan doka wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Amma rahotanni sun fito yau cikin ban mamaki daga atisayen wasan da ake na shirin sabuwar kaka. Ɗan wasan ya ba da mamaki ga tawagar Mourinho, masu horaswa da kuma abokanan taka leda. Irin ƙarfin da ke jikinsa, cikakkiyar lafiyar da ya fito da ita, kuzari da karsashin da yake nuna, hakan ya sa ana tunanin zai iya samun damar wasu mintuna ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho, wanda hakan ka iya kasancewa dama da zai nuna kansa wajen ganin ya samu gurbi cikin tawagar Jose Mourinho. Yanzu dai a taƙaice rahoton na nuni da cewa ɗan wasa Gonzalo Garcia ka iya kasancewa cikin rukunin tawagar Real Madrid a kaka mai zuwa maimakon ba da shi aro ko kuma a cefanar da ɗan wasa. Sai dai zuwa yanzu babu wani bayani da ya fito a hukumance kan cewar baya cikin jerin 'yan wasan da Real Madrid ba ta iya saida ba. Kun ga kenan idan wata damar ta zo, ƙungiyar za ta iya la'akari da wannan damar wajen cefanar da ɗan wasan ko kuma ba da aransa. Yanzu dai ba a cimma yarjejeniya tsakanin Muhammad Salah ba da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas. Amma ana tunanin hakan ka iya kammala nan kusa, duba da cewa ɗan wasan ya yi bankwana a Anfield kuma ya kasance kakarsa ta ƙarshe a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sabon kocin ma ya magantu zai yi ƙoƙari domin nemo wani ɗan wasan wanda zai taimaka wannan gurbin da aka yi rashin Salah, amma da kamar wuya su samu wani ɗan wasan wanda zai samar musu da abin da Muhammad Salah ke samarwa. Yanzu dai lissafin albashi ne tsakanin ƙungiyar da Muhammad Salah bai kammala ba, amma da zarar ya kammala za a iya cimma yarjejeniyar kai da kai tsakanin ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Besiktas. Tun a watan Nuwamban da ya gabata aka cimma yarjejeniya tsakanin Zinedine Yazid Zidane da kuma mahukunta wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Faransa, matsayin wanda zai karɓi jagorancin ƙungiyar idan Didier Deschamps ya ban kwana da tawagar bayan kammala gasar cin kofin duniya ko kuma bayan an kore su a gasar cin kofin duniya. Nan gaba kaɗan za a gabatar da Zidane matsayin sabon kocin tawagar ƙasar Faransa, wanda zai jagorance su a gasar Euro, Nation League har ma da World Cup mai zuwa nan gaba. Sannan kuma daman tuni Zidane ya riga ya gama fitar da jerin sunayen wanda za su taimaka masa wajen aikin horar da tawagar ƙasar Faransa. Batun Slimming na farko na da alaƙa da Bryan Mbeumo, shi yasa nace a tambayan Manchester. Bayan an dawo ɗaukar horo, sai ya kasance ya dawo ya rage ƙiba sosai saɓanin shekara ta 2025 farkon zuwansa Manchester United, wanda hakan kyakkyawan abu ne ga ɗan wasan, haka zalika kyakkyawan abu ne ga medical teams na Manchester United. Shi ko ɗan wasa Benjamin Sesko zai zauna a Carrington ne ci gaba da ɗaukar horo ba tare da zuwa wasu wasanni na Manchester United ba, saboda wasanni guda ukun ƙarshe da ya kasance an fafata na kakar da ta gabata yana fama da ciwo. Hakan zai ba shi damar da zai murmure kuma ya samu total fitness da zai shirin sabuwar kaka. A hukumance, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta tabbatar da za a amfani da wannan zoben wajen sanyawa a hannun duk waɗanda suka kasance world champions. Za a yi guda 30 a raba 'yan wasan da suka kasance zakarun duniya, sannan za a yi wani daban wanda za a siyarwa ga magoya baya wanda shi ma za su yi amfani da shi. Wannan ya kasance wani tsohon tsari ne wanda ake yi a America. Idan ya kasance wata tawagar ƙasa ta lashe kofi, ana ba su kyautar zobe. Sai ya kasance yanzu FIFA ta shigar da shi cikin sabon tsarin gasar cin kofi. Kafin fara World Cup na 2026, Erling Haaland na da mabiya a shafin sada zumunta na Instagram kimanin mutum miliyan 40,700,000. Amma zuwa yanzu tasirinsa tare da Norway ya ruɓanya magoya bayansa zuwa matakin miliyan 70,100,000. Tasirin World Cup sakamakon gajiya, dokan mintuna masu yawa, gumurzu da ya wajen taimaka Arsenal wajen lashe Premier League da kuma gasar cin kofin duniyar da ya doka. Arsenal ta zartar da hukuncin za a ba dan wasa Declan Rice akalla sati 4 wanda ya kasance zai yi amfani da wannan lokutan domin murmurewa, ya samu hutu kuma ya samu cikakkiyar lafiya. Domin gudun kada wani abin ya faru da shi.
Bayan an kammala wasan neman na uku, daga nan lissafin hutun ɗan wasa Declan Rice zai kasance ya samu lokaci mai tsayi wanda zai ba shi kyakkyawar damar da zai murmure kuma ya huta sosai kafin ya dawo cikin rukunin tawagar Arsenal da za a fara sabuwar kaka ta shekara ta 2026-2027. Samu Costa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca ne wanda yake doka a La Liga. To amma yanzu yarjejeniyarsa da Al Nassr na ƙara ƙarfi a gaɓar da ya kasance da Mallorca da Al Nassr ana so a cimma yarjejeniyar. Dan wasan, duk da cewa RB Leipzig tana duba yiwuwar ɗaukarsa, amma ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ya jone tare da Cristiano Ronaldo babban dodo. Ana kallon ɗan wasan a matsayin zaɓin wanda zai maye gurbin ɗan wasa Brozovic bayan ya yi bankwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr a kakar da ta gabata. Yanzu Samu Costa shine ɗan wasan da zai maye gurbinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr idan ya kasance an cimma yarjejeniya tsakanin Al Nassr da Mallorca. Ga sabuwar riga ta gida ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a kaka mai zuwa. Idan na faɗa cikin Turanci sai in ce home kit, wadda ta kasance zaɓin farko cikin kaka ta 2026-2027. Da mai tsaron gida Dean Henderson, da mai tsaron gida James Trafford, da ɗan wasan baya Chalobah, har ma da ɗan wasan tsakiya na Manchester United Kobbie Mainoo. Gabaki ɗayansu sun samu damar shiga cikin 'yan wasan da suka wakilci Ingila a gasar cin kofin duniya. Ma'ana dai an kira su domin wakiltar Ingila a gasar cin kofin duniya na 2026. Amma cikinsu babu ko ɗan wasa ɗaya da ya samu damar wakiltar Ingila a cikin wasa ko da minti ɗaya. Ba su doka wasa ko na minti ɗaya ba a World Cup na 2026. Zo mu rufe batun namu da teburin faɗi ra'ayinka. Lionel Andres Messi Cuccittini ko kuma Lamine Yamal? Rubuta mana comment section.